Kaga Kwankwaso, ka kama gabanka, ka je kai harkarka, ka ƙyale mu Kwankwaso mu je mu harkar mu, ka je kai harkarka. Kada ka shigo mana cikin sabga, wallahi ba ma ƙaunarka a siyasance, ba ma buƙatar ka a siyasance. To SA Rabi'u Musa Kwankwaso, ina baka shawara, tunda ya zama SA, wallahi Kwankwaso ya zama SA.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Na farko mune wa shugaban ƙasa zaɓaɓɓe fatan alkhairi da kuma fatan ya da gida lafiya. Allah isa ya dawo cikin aminci, Allah ya riƙa masa. Mun tarbe shi, an karɓe shi, mun masa oyoyo. Masu sharre-sharre da masu ƙage na bai da lafiya, a'a an tafi charges ɗinsa wani waje, wannan ku ta shafa. Kuma kaga wannan 'yan kwankwasiyar, musamman ma madugunsu jagoransu Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na wa'ada. Kaga wannan mutumin a baya haka aka dinga maganganun da ake kyauta zato mutumin nan ma wai shugaban ƙasar nan namu Tinubu bai da lafiya. Kwankwason nan ne fa ya shiga ya dinga faɗa, ana ihu, ana dara, ana an ɗauko mara lafiya, an ɗauko mi ɗan shekara 100 ba zai iya ba. Yau kuma ga abin da Allah ya yi. Kuma da lafiya da rashin ta duka abu ne na Allah. Amma abin mamaki, abin baƙin ciki, sai muke jin raɗe-raɗi, muke ganin abin kamar wasa, kuma ga abin yana nema ya zama gaske. Ana laɓe-laɓe, ana shan kai, ana ƙulle-ƙulle a kan a koma tafiyar jam'iyyar APC. An manta da irin maganganun da aka yi, an manta da irin furce-furcen da aka yi akan ɗan takararmu Asiwaju Bola Tinubu da Kashim Shettima. Duk mutanen nan sun manta irin maganganun nan da suka yi. Kuma na rantse da girman Allah, muna da rikodin ɗinku, muna da hirarrakin Kwankwasa inda ka je ka tara 'yan Kwankwasiya wai tukunna mashin. Ok, yanzu mu kana nufin in ka dawo APC duk kai mana ritaya kenan, duk shugabanninmu shi kenan, kowa kai mana ritaya sai da abika. Da Allah Kwankwasa, ya kamata a dinga duban bakin gatari, a san me za a yi. Maganar APC, mu ne ake zance a APC. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake magana a APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ake magana a APC, mu ake magana a APC. Maganar wani haɗaka ba ma buƙatar ku.
Yanzu duk wannan jama'ar da ake ganin madugun Kwankwasiya na da su, ƙwace ba kwa buƙatar su a tafiyar.
Wallahi mu ba abin da muke da buƙata. Kaga Kwankwaso, ka kama gabanka, ka je kai harkarka, ka ƙyale mu Kwankwaso mu je mu harkar mu, ka je kai harkarka. Kada ka shigo mana cikin sabga, wallahi ba ma ƙaunarka a siyasance, ba ma buƙatar ka a siyasance. Kowa ya je ya riƙe sabgarsa, mu muna sama, ku kuna ƙasa, ƙasan ma kuma kafin a karɓi, domin mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba.
An ce wa har yanzu tangal-tangal kuke yi.
Maganar tangal-tangal, Malam Sharfaɗi, ka barta. Mutanen nan ai idan harkar kotun nan aka fara hearing ɗin shari'an nan, wallahi ba za su sha ba, ba za su kai ba, ba su da nasara. Sun san sun tafka abubuwan da su kansu in aka tuhume su aka tsare su, wallahi ba su yi ansa ba. Amma mun rasa inda kai yake, tunani yake. Mutanen da kuka ce ba a isa ba, mutanen da kuka ce babu lafiya, mutanen da kuka ce ba ma mai zaɓen wa'annan mutanen, yanzu kuma an zo ana magana APC. Malam Kwankwaso.
An ce wai ku ne kuke maganin su.
Da Allah ɗan jarida, mutanen nan ku je ku sabga ku. Ba wa'anda muke ƙauna a harkar nan, musamman 'yan Kwankwasiyar nan, wallahi ba ma ƙaunar su a siyasance a harkar mu ta APC. Su je can su yi harkar su, mu harkar mu. In sun san suna da gaskiya a jam'iyyar tasu, zaɓen na gaskiya suka ci, Malam Sharfaɗi, me maganar ƙulle-ƙulle ko maganar shan kai na a koma APC? Ba rami me ka hankali da rami, Malam Sharfaɗi. Ai in kun ci zaɓe, kun yadda ku kun kai, kun yadda ku kun isa, to ku tsaya da tsafa ku, ku tsaya a jam'iyyar ku ta kayan gwari, mu tsaya a jam'iyyar mu ta APC. Ba ma buƙatar ku, ku je ku yi harkar ku. Da Allah 'yan Kwankwasiya, da Allah ku yi haƙuri.
Alamu sun nuna an yi nisa a jam'iyyar taku a mataki na ƙasa wajen ganin yadda za a raba manyan mukamai tun daga na shi kansa gwamnatin tarayya da kuma na 'yan majalisu.
A nan shiyar ana ganin akwai kujerun da akwai yiwuwar a same su daga jihar Kano. A jam'iyyar ta APC waya kuke fata?
To, a jam'iyyar APC a matakin kujera ta matakin sanata, ni a nawa ra'ayin, a ra'ayin al'ummar jihar Kano, a ra'ayin gwamnatin jihar Kano, a ra'ayin 'yan arewa, mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya muke so. Amma a bisa harsashe da abin da muke kalla, kamar kujerar ba za ta faɗo wannan shiyar tamu ba. To, in ta faɗo, ga matsayarmu, ga ra'ayinmu, Barau Jibrin Maliya. Idan Allah bai yi ta faɗo shiyarmu ba, to muna roƙa masa duk rintsi, na san sai Barau ya rabauta da babbar kujera ta kasance ta biyu ko ta uku a matakin majalisar dattijai. Ina da wannan yaƙinin domin gogagge ne wajen aiki, gogagge ne wajen taimakon al'umma, gogagge ne wajen tashi a majalisa ya kare kima da daraja ta 'yan Najeriya, kuma ba azzalumi ba ne Barau Jibrin Maliya. Shi yasa muke masa fata Allah Ubangiji ya riko da hannunsa. Allah, wannan kujera da yake nema ta Senate President, idan Allah ya faɗar da ita a kansa, falillahi alhamdu. Idan bai same ta ba, an kai ta wata shiyar, to muna masa kyakkyawan zato. Babu wani mutum sanata a nan nahiyar tamu, wannan shiyar tamu, da ya kai Barau daɗewa a majalisa, ko ya kai Barau experience, ko ya kai Barau ƙwarewar ayyuka wajen kulawa da al'ummarsa, babu. A mataki na majalisar wakilai, sifika kenan, ba wanda muke muradi wanda yake dodon 'yan Kwankwasiya, yake matsayin tashin hankalinsu, alƙiyamarsu za ta kama, irin mai girma ɗan majalisar Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, domin ƙwararre ne wajen aiki, ƙwararre ne wajen mu'amala da al'umma, ƙwararre ne wajen tabbatar da ci gaban Najeriya da Arewa, kuma jajirtacce ne. Shi ɗan majalisar Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, na farko ƙwarewarsa da hikimarsa da taimakonsa da son ci gaban al'umma, kuma ana neman jarumi jajirtacce wanda ba za a yi wani abu na cuta ko na cutarwa da shi ba, wanda kuma idan ya ga mutanensa na ƙasa waɗanda yake wakilta, ko 'yan Najeriya ko 'yan shiya Arewa, za a cuce su ko a danne su a wani waje, wallahi Honorable Alhassan Ado Doguwa ba zai da ba. To shi isa kaf muke mar fata, kuma da yardar Allah shi zai samu wannan kujera ta speaker ta tarayyar Najeriya a wannan majalisa ta 10 da za a shiga.
Tunda an zo wannan gaɓar, Kwankwasiyar nan da kuke magana tana da 'yan majalisu 10 a nan Kano. Me zai hana ku nemo haɗin kai da kuma goyon baya su ma daga wajen su, tunda dai kuna so a kawo kujerar Kano?
To, ɗan jarida Malam Shirfaɗi, ka yi magana 'yan majalisu, gaskiya ne. Mu ba mu da matsala da 'yan majalisu, musamman 'yan majalisun tarayya da suka cici, domin tarihi ne zai maimaita kansa. Ai an taɓa yi a baya. Wa'yansu ma da suke ganin namun ne na jam'iyyarmu, wa'yanda aka mara musu baya suka kai gaci a 2019 kafin a zo zaɓen gwamna. Haka mutanen nan, wa'yansu 'yan majalisun tarayyar namu na APC suka dinga murna, suna farin ciki, suna zuba ruwa a ƙasa suna sha, saboda su tasu ta haye, sun haye. Yanzu kuma kaga abin da Allah ya juya, duk sun tafi sun faɗi. Wa'annan 'yan majalisu na NNPP masu kayan gwari, wa'yansu daga cikinsu wallahi ban san su ba, domin wasu yaranmu ne a siyasance, Allah ya ba su wannan kujera, wa'yansu abokananmu ne, ba ma musu baƙin ciki. Amma ka sani, idan ci gaban Kano suke nema, su ajiye maganar Kwankwasiya, domin na yi imani nan da wata 1, 2, 3 sai sun bar Kwankwasiya, sai sun ɓata da Kwankwasiya, sai kasuwa buƙata ta yi karo da Kwankwaso da su. Dalili, su yara ne a yanzu, matasa mafi akasarinsu. Ina gaya ma, ina ba su shawara, suna da future. Kwankwaso kuma ritayar siyasa ta zo kansa, nan da wata 2, 3 zai yi ritayar siyasa. In aka karɓe kujerar Kano, dama ita ce ta rage masa. To gaba ɗaya mun ritaya. Su tsaya su jajirce, su mai da hankali ga al'ummar da suka zaɓe su, su haɗa kai. Wani bambancin siyasa, suna Kwankwasiya, Alasan yana APC, su ajiye ta, su kalli Arewa, su kalli kuma Kano, su kalli kuma girman kujera.
Idan suka yadda suka mara wa Alasan Ado Doguwa ya kai gaci, su ne suka kai gaci. In suka ƙi mara wa Alasan Ado Doguwa, suka mara wani baya ya kai gaci, su ne koma baya, domin sababbin yankan rake ne, ba za su sami kwamitoci masu tsoka a majalisa ba, ba za su sami abubuwa, yawancin wasu ba za su samu mambobi a wani kwamitin ba. Amma idan Alasan Ado Doguwa ya zama sifika, to zai kalle su 'yan Kano ne su, zai kalle su 'yan jiharsa ne su, ya sa su a kwamitocin da za su taimaka al'umma. Idan kuma ɗan jarida, duk da ban shiga huruminka ba, ina son kai mun tambaya akan Kano, akan ɗan takarar gwamna na Kano, akan kafe sammaci da aka yi musu.
An ce wai kamar kun yi abin kunya a ce kun kasa gano gidan ɗan takarar gwamna guda wanda aka ayyana ya ci zaɓe.
A to ai shi gidan ɗan takara, abin da ya sa ba za a gane shi ba, na farko gida ne wanda yake a lungu, gida ne kuma wanda yake a unguwar da ake ɓoye-ɓoye, ake gudawa al'umma don kada a taimaki al'umma. Gida ne wanda a yanzu ai ita kotu uwar kowa ce, kotu kowa gaba, kotu gaba take da kowa. Idan babu rami, me ya ka hankali da rami? Idan kana da gaskiya, gaskiya ana ƙararka a kotu, wani yana da ƙorafi a kanka, me yasa ba za ka je ka kai kanka ma kotun ba? Ai kai ya kamata ma ka kai kanka kotun kafin ma a kama sammaci.
To ji nake sun ce tuni sun karɓi takardar sammacin naku, sun sa hannu.
Ba su kai ba, ba su karɓa ba, saboda ba su da hujja, ba su da gaskiya. An yi abubuwa wanda kai zai buga. Idan aka shiga kotu ma, alƙali ya fara kallar taɓargazar da suka yi da abubuwan da aka yi, to daga nan sun sha, za a kore su. Sannan court order da aka kai, duk da na ga an gama zalle-zalle, an gama guje-guje, an gama ɓoye-ɓoye, billahi azimu da kotu ma ni magatakardar kotun ma na san shi ko ya tuntuɓa, wallahi sai na nuna inda suke. Na san inda suke ɓuya, na san inda suke laɓewa, na san inda suke zalle-zalle suke gujewa. Kaga wa'annan 'yan Kwankwasiya, na rantse da girman Allah, ba ma buƙatar ku a cikin tafiyar mu, ba ma son ku.
Wai suna cewa wannan karatun da kuke yi shine irin karatun da su ma suka yi a shekara ta 2019, kuma ana yin sa ne wai kawai domin a riƙe magoya baya, amma an riga an faɗi.
A'a, ɗan jarida, ina zuwa. Ai magana a riƙe magoya baya, ai buƙata ce take karo da buƙata. Ai za mu ce ta tarar da mu je mu, mu je mu kuma ta tarar da za mu. Ai gani muka yi an yi a igiyar zato shekara 8 aka riƙe magoya baya. Ni ɗin nan irin asarorin da na tattafka, billahi allazi la ilaha illa huwa, har Saudiya sai na tafi na gaya wa Allah abin da wa'annan mutanen suka yi. Dama kullum a sallah sai ne sujjada na kai ƙararsu wajen Allah, irin cutar da ni da aka yi da asarar da na tattafka.
Ji nake saboda aƙida kai wannan.
Wace aƙida? Wannan mutanen ne, Alhaji Malam Sharfaɗi, buƙata ce ta zo ta karo da buƙata. Kaga akwai 'yan shan kai a cikin Kwankwasiya, akwai 'yan packages, akwai 'yan riga da stati, mun san su, sun san mu. Yanzu ma wa'yansu sun fara bugo waya suna, "Soja, yaya ake ciki? Ya kamata ka taimaka mana fa, tunda kai mun ga in kai magana mutanen nan suna rudewa, ya kamata kai magana. Na fa kashe dukiyata, na sai da gidana a waje kaza, na sai da kamfani na waje kaza, na narka a cikin harkar nan, kuma mun ga alamun mutanen nan fa ba za su taimake mu ba. Amma mun gaya muku." Kuma wallahi ina jajantawa al'ummar jihar Kano, musamman Malam Sharfi, 'yan kasuwar Kantin Kwari, 'yan kasuwar cikin filin Idi, 'yan kasuwar Shahuci da Daula da duk inda aka yi gine-ginen nan. Malam Sharfaɗi, yanzu da na biyo hanyar nan ta biyu ke road, na ga yadda al'umma suka yi gine-gine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina roƙon Allah, Allah ya amsa addu'o'inku da kuke yi kullum. Alƙunutu fa ake yanzu, wallahi tallahi ba a bacci. Ni ɗin da ni ma ba na bacci, domin ana kira na wata zawiyar, ana sauka Alkur'ani da ni, aiwa mutanen nan addu'ar kada Allah ya ba su nasara a gwamnatinsu. Dalili ga manufarsu.
An ce ku ne sila kai wannan yanke.
Idan mu ne sila muka yanke yanke, mu ƙawata gari muka yi, Malam Sharfaɗi. Yanzu misali, yanzu mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka riƙe sifika, mataimakin sifika a tarayyar Najeriya, ka riƙe gwamna shekara 8, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ka riƙe ministan tsaron Najeriya, ka riƙe sanata Kano Santar. Duk da a baya na ce wallahi ba zan yafe ma ba, Kuma a madadina kaf da iyalina ba mu yafe ba. Maganar ya shiga rediyo, Rabi'u Kwankwaso ya zama sojan baka iri na Malam Sharfaɗi, ya je gaisuwar mutuwa mutuwa, ya kalli fili da Allah ya azurta wani da shi, ya tsine wa bawan Allah Malam Sharfaɗi, wanda Kwankwaso fa ya tsine wa al'umma. Ku sani, wallahi azim, a yanzu idan ka kirawo shi na ce malam zo, Malam Abba zo, ga ₦1,000, wallahi a guji zai zo ya karɓa. Bawan Allah ne, almajiri ne mai tsangaya, mai almajirai sama da mutum 10,000 ake karatun Alkur'ani a wannan wajen. Kuma abin da mutane ba su sani ba, waɗanda suka ɗau labarin suka ba wa Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi sun ba shi wrong, sun ba shi ba daidai ba. Abin da ya faru a wannan waje, waje ne ake zuba bola, shara shara ake zubawa. 'Yan unguwa suka ga wannan malami yana karatu a wajen, a ƙara girman wajen a bashi a hukumance. Aka je ya nema aka bashi wannan guri a hukumance. Wa'yansu 'yan kasuwar tsaye da ba su samu nasara an ba su ba, su suka ƙulla wa Malam Abba wannan abun. Akaramukallahu gwani Malam Abba makarancin Alkur'ani. Amma
Rabi makaranta ce, ba a san wahalar da ya sha.
Wallahi Malam Sharfaɗi, idan Kwankwaso da ya san wannan mutumin da ya tsinewa, na rantse da girman Allah sai ya sa an nemo masa shi ya ba shi haƙuri. Wallahi talaka ne fitik, kuma talakan Injiniya Sanata Rabi'u Kwankwaso. Kuma wajen karatun Alkur'ani fa ake tsangaya, yara suke karatu, suke bacci, suke karatun Alkur'ani. Amma waɗansu marasa kishi masu hange, saboda ku buƙatar ku bata biya ba na a baku wajen ku siyar. Da su aka ba wajen fa suka siyar, wallahi ba su kai Kwankwaso tsurkun ba. Amma an je an ba wa Kwankwaso abu a bebai, shi kuma ya zo a matsayinsa na tsohon gwamna, wai har yana cewa wai shi ne mai bawa wai gwamna mai zuwa wai shawara. To SA Rabi'u Musa Kwankwaso, ina baka shawara, tunda ya zama SA, wallahi Kwankwaso ya zama SA. Kaga yanzu an daina kiran Kwankwaso tsohon gwamna, an daina kiran Kwankwaso tsohon ministan tsaro, an daina kiran Kwankwaso tsohon sanata. Yanzu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama SSA ko kuma advisor mai ba gwamna shawara akan aikace-aikacen da aka gine-gine a Kano. To Kwankwaso, ka kira Malam Abba, sunansa Malam Abba, ka ba shi haƙuri ya yafe maka, domin tsine wa ɗan adam mutumin kirki, makarancin Alkur'ani, masoyin Annabi Muhammadu, kuma wanda ba wani mutum mai wani abu ba, ai kaga kuskure ne, Malam Sharfaɗi.
Yanzu gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya fito ya nemi afuwa, ya ce a yafe shi. Me za ka faɗa mutanen Kano?
To, a madadi na, a matsayina na wanda muke tare da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wa'yansu muna godiya a gare ku. Idan ka kasa jihar Kano kamar mutum, in ka ce ka ɗauke ta a matsayin mutum miliyan 5 ko mutum miliyan 10, to ina tabbatar maka wajen mutum miliyan 8, in muka ɗauki mutanen Kano miliyan 10, miliyan 8 wallahi sun ce sun yafe Ganduje, wallahi sun yafe masa. Amma ni Ibrahim Soja ina cikin mutanen da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in dai ina da haƙƙi a hannunka a matakinka na tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon ministan tsaro, advisor a yanzu, wallahi ban yafe maka ba abin da kai min. In dai ina da haƙƙi ni a wajen Kwankwaso da kowaye a cikin Kwankwasiya, wallahi ban yafe ba. Kuma Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai zuwa, ba ma yi, ba za mu ba, ba ma ciki. Iya arzikin da Allah ya bamu da abin da muke ciki, mun gode wa Allah. Ko da rashi da samu duka abu ne na Allah. Wataran kai ma ba kai ba ne gwamna. A yanzu da maganar Malam Ibrahim Shekarau ake, ya zama tsohon gwamna. Maganar Injiniya Sanata Rabi'u Kwankwaso ake, ya zama tsohon gwamna, yanzu ya zama advisor. Maganar in Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake, nan da 'yan wasu kwanaki ya zama tsohon gwamna. Haka kai ma za ka zo a matsayin sabon gwamna, kuma za ka tsinci kanka a matsayin tsohon gwamna. Shawara ta ƙarshe da zan baka, wallahi wallahi wallahi, tsakanina da girman zatin Allah nake baka wannan shawara, duk wanda zai zo ya gaya ma ka tafi ka fara ruguzau a jihar Kano, ko duk inda aka gina aka ƙawata jihar Kano nan, aka ƙawata ta, wani mutum ko Kwankwaso ko wanda bai kai Kwankwaso ba ko ɗan tsurku ko ma waye, Ya zo ya baka shawara ya ce a tafi a ruguje wa al'umma inda Allah ya azurtawa gine-ginen nan, wallahi bai ma adalci ba. Domin na faɗa, na ƙara faɗa, ko ba na rayu ka rubuta, in Abba Kabir Yusuf ya zo a matsayin gwamnan jihar Kano, ya kalli jihar Kano, ya fara kallon gine-ginen nan, ya ce duk sai an rushe ko aka rusa, ya kalli irin ma'aikata da aka ɗauka a jihar Kano, 'yan jihar Kano, usul 'yan jihar Kano, ya kalli malaman jihar Kano waɗanda suke da ra'ayi irin nasu, ya ce zai kalli wannan abun guda uku zai ci mutunci a jihar Kano. Na rantse da girman Allah da ya halicca Dakta, abin da Abba Kabir Yusuf zai yi a jihar Kano na mulki, ba na shiga hurumin Allah, wallahi shekara 4 zai yi, wallahi ba zai ƙara ɗaya daga ciki ba. In yi shekara 4, wallahi ba zai ƙara ta gaba ba. Dalili, an yi akan mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo ya shekara 4 ya gudu. Shi in ya zo ya ce shi ma zai yi abin da Kwankwaso yi, ya tsaya, ya tsaya tsayin daka, ya kalli Kano, ya kalli al'ummar Kano, ya kalli makomar Kano, ya kalli maslahar Kano, ya dubi Allah. Idan ya ƙi kallon wannan abubuwan, ina mai tabbatar maka wallahi sai an yi da na sani.